Manya-manyan masu faɗa a ji 'yan jihar Kano suna ta yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ca, domin kuwa tsananin matsin rayuwa da 'yan jihar ke ciki. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu, wato Hantsi Top TV, domin jin zafafan labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi a halin yanzu. Manyan masu faɗa aji na jihar Kano kamar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kuma sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da ma dai sauran masu faɗa aji na cikin jihar sun yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ca domin ya kawo ɗauki da irin hali na matsin rayuwa da talakawan su ke ciki. A jiya ne gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya zauna da manya-manyan 'yan kasuwan jihar da masu ruwa da tsaki akan harkokin kasuwanci, yayin da ya yi shaidar musu da cewar zai je da kansa ya samu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ya nemo mafita ga al'ummar jiharsa. Jim kaɗan bayan wannan furuci na gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, sai Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda shine sarkin jihar Kano a yanzu, shi ma ya miƙa saƙo ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cewar da ya taimaka ya nema wa talakawansu mafita, domin kuwa al'ummar jihar Kano suna matuƙar cikin wahala da wahala ta yunwa da tsadar rayuwa. Babu shakka manyan masu faɗa aji sun miƙa saƙonsu ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ganin halin da talakawan Najeriya ke ciki na wahalar kayan abinci da kuma tsadar rayuwa da kuma ƙarancin samun ayyukan yi a cikin jihar. Babu shakka waɗannan shugabanni, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da sarkin jihar Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da ma wasu manyan 'yan kasuwa da masu ruwa da tsaki a harkokin kasuwanci, sun nuna matuƙar damuwarsu yayin da suka tura shugaba Bola Ahmed Tinubu ƙorafi akan cewar al'ummar su fa suna cikin matsanancin hali, domin kuwa abin da zai ci ma yana gagarar su. Ga kuma yadda kayan masarufi suke ƙara tsada a yau, abin da ka je ka siya gobe ba shi za ka je ka samu ba. Wannan dalili ne yasa suka roƙi Bola Ahmed Tinubu da ya nema musu mafita, domin kuwa wannan al'umma tasu tana matuƙar buƙatar taimako. Wahala da kuma tsadar rayuwa da ake ciki ba iya jihar Kano ba ne, dukkan wasu sassa na ƙasar nan suna cikin wannan wahala. Sai dai shi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce zai je ne a matsayin jagoran jihar Kano, domin kuwa nan ce mazaɓarsa. Wannan matsanancin hali da aka shiga na tsadar rayuwa da karayar tattalin arziki ya jawo wasu sassa na ƙasar nan yin zanga-zanga domin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya waiwayi wannan lamari nasu. Sai dai kuma a makon nan ne aka fitar da wata sanarwa wadda take cewa a dukkanin ƙasashen Afirka babu ƙasar da ta fi sauƙin rayuwa sama da Najeriya. Sai dai mutane suna ta cewa babu wannan batu, domin kuwa sun san yanayin yadda ƙasashen Afirka suke rayuwarsu. Amma a ce ƙasar Najeriya ita ce mafi sauƙin rayuwa, wannan ba sahihin bincike ba ne. Masu sauraro, kada ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu waɗanda suke nishaɗantar da ku su faɗakar da ku. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar Hantsi Top TV domin jin zafafan labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka. Hantsi Top TV ta ku ce. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu.